Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku wato ainihin yadda za ku yi downloading ɗin story na Facebook, wato kamar in ce status na Facebook ya zo kan wayar ku direct. Suna da farko dai sunana Yakubu Bala Yakubu. Kamar yadda kuka sani, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Yakubu Data. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, zamu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma sai ka taɓa ta, domin wato ainihin duk lokacin da muka saki sabon bidiyo irin wannan ka dinga ganin sa, sannan domin kuma ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. To za mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan. To yanda muka abin da muka ce muku shine wato ainihin yaya za ku yi downloading ɗin story na Facebook. To menene story ma farko? Mutane da yawa za su tambaya meye story, meye story. To wannan shine story. Waɗannan hotunan da kuke gani su ne story, kamar in ce status na Facebook. Wani ya ɗaura, wani ya ɗaura, wani ya ɗaura, ga su nan, ga duk wani status, wato ainihin story. Afwan, na ce status, duk sunan shi status amma story Facebook ake ce masa. Ga shi nan duk wayannan mutanen duk sun ɗaura wato ainihin story a Facebook. Story, story. To misali ga wannan wani Umar Kwanya wane ne, shi ma ya ɗaura wato ainihin, kun gani yana tafiya. To in kuka duba za ku ga cewar akwai wasu slash slash guda uku, yawanci su ake taɓawa ga cewar an samu. Bari ku ga, kun ga na taɓa wannan slash slash guda uku da suke can sama, wato wayannan slash slash guda uku na taɓa su, amma kuma babu save gaba ɗaya. Gashi nan sai dai Mood Usman find support or report story something went wrong, ga su nan guda uku, ba za su nuna muku save ba, wato babu yanda za ku yi kenan a cikin Facebook ku yi saving ɗinsa. To abin da zan gaya muku shine akwai wata hanya da za ku yi saving ɗin wato wannan ainihin hoton da mutum ya ɗaura akan status, akan story ɗinsa na Facebook, wato ku yi downloading ɗinsu ya dawo kan wayar ku direct ba tare da wani kun sha wahala ba, sannan ba tare da kun je Play Store ko kun je wani gurin kun yi downloading ɗin wani application ba. A'a. To da farko dai yaya za mu yi? To yanda za mu yi shine za mu fito daga cikin Facebook ɗin namu ne gaba ɗaya. Za mu samu browser ko Chrome ko UC Browser ko ga dai browsers kala kala. To ni misali bari ina da browser Chrome, bari mu shiga cikin Chrome. Misali gashi nan, in ka shiga cikin browser kamar yadda kuke gani, gashi na shiga cikin kowace irin browser, za ka zo gurin searching ne. Idan ka zo gurin searching sai ka rubuta www guda uku dot facebook, afwan, za ka zo gurin ne ka rubuta www.facebook.com, www.facebook.com, sai ka yi searching ɗinsa. Idan ka yi searching ɗin shi, gashi nan zai kawo ka cikin Facebook. Ga Facebook ɗin naka, ga wato ainihin su stories ɗin ga su nan gaba ɗaya. To ya za ka yi kai downloading ɗinsu? To yanda za ka yi kai downloading ɗinsu shine sai ka mayar da wato wannan browser ta koma desktop site, wato ta zama kamar kwamfuta kenan. To ya za ka yi ka zamar da shi? Ga wani arrow nan ya kalli sama, to shi za ka taɓa. Wani lokacin kuma za ka ga wasu dot dot ne guda uku, to sai ka taɓa wannan dot dot ɗin guda uku, su suke nufin wannan arrow ɗin. Idan ka taɓa shi zai kawo ka nan ga desktop site, sai ka zo ka taɓa shi. Ticking zai fito, alamar tick kenan zai fito a desktop site ɗin. Gashi nan ya zama kamar kwamfuta. Bari in nuna muku alamar tick. Kun ga alamar tick ya fito a gaban desktop site ɗin. Kun gani, gashi nan ya zama wato ainihin kamar kwamfuta. Gashi nan za ka iya wato ainihin za ka iya wannan ɗinsa, zooming ɗinsa, ka yi daidai abin da kake so. Misali to ga kuma stories ɗin nan a can sama. Wannan su ne stories ɗin. To yanda za ka yi kawai shine za ka taɓa story guda ɗaya ne. Misali bari na taɓa wannan Altaf Khan ɗin. In ka taɓa story guda ɗaya har yanzu, to kun gani ina taɓa story, na taɓa story guda ɗaya, sakamakon yanayin network shi yasa ya ɗan. To ga duka wasu stories ɗina nan. Duk wani wanda
पर किसी का हक तो क्या, नजर तक बर्दाश्त नहीं है मुझे।
Duk wanda ya ɗaura story, duk wani wanda ya ɗaura story, gashi nan a nan. Bari na ɗan zooming ɗinsa na rage shi ku gani. Duk wasu friends ɗina da suka ɗaura story ga su nan a nan, tun daga kan Altaf Khan har abin da sun, ga su nan sun fi mutum 50 sun ɗaura story. To yanda zan yi shine misali ga wani Real Abubakar Sadiq. To misali ina buƙatar hoton Hoton da ya ɗaura a story ɗinsa, misali so nake na ɗauko hoton, ko wani abu ya ɗaura a story ɗinsa ko wani abu makamancin haka. Misali zan taɓa shi ne. Anan sai ka duba, misali ga Real Abubakar Sadiq, sai na taɓa wato ainihin kan shi. Idan na taɓa, zai yi searching. Wato kun gani ya ɗaura hoton wata mata. Sai ka zo ka in ka zo, gashi nan. Wato har ya kaga ya canza, zan ƙara taɓa wani Real Abubakar Sadiq ɗin ne. Kun ga hoton, sai ka danne hoton. In ka danne hoton, zai kawo maka waɗannan abubuwan: open image in new tab, copy image, download image, search for Google image, share image. To sai ka taɓa download image. Idan ka taɓa download image, to shikenan, hoton nan na wannan matar ya fara downloading. Gashi nan sun rubuta a sama "Download completed". Bari mu taɓa ku gani. Kun ga hoton matan nan, wato wata 'yar fim ce ta Indiya, ban san sunanta ba, ga dai hotonta. Kun gani, already mun riga mun download. To yanzu ina za ka je ka ga wannan hoton naka? To inda aka ga wannan hoton naka shine za ka shiga cikin file manager ɗinka ne. Idan ka shiga cikin file manager ɗinka, kana shiga downloads, download, ga download nan a sama, ga hoton nan. Banza. Wannan shine yadda za ka yi downloading ɗin wato ainihin duk wani story da mutum ya ɗaura a Facebook. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribe ɗin channel ɗin, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyin mu irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi, za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.